الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Kamar yadda muka saba a ci gaba da karatunmu na tafsir, a yau Asabar 10 ga watan Ramalana, mun gama shimfiɗar da 10 na marmari, za mu shiga 10 na wuya, domin saboda wannan goman da yake lingering a tsakani ya fi ba da matsala. Ba a shiga goman ƙarshe ba balle a yi Allah Allah da sallah. Goman farko kuma dama ana marmarin azumin ya shigo. Idan an je bakwai takwas za ga kusan kowa ya ji jiki. To goman tsakiyar nan bai kamata a ce wajen sallar asham, wajen tarawihi da wajen halartar wuraren karatuttuka a yi sanyi ba. Ya kamata a daɗa dagewa, saboda lissafin tafiya yake yi, idan ya tafi kuma sai wata shekara, kuma mutum baya da tabbacin cewa shekara mai zuwa za a yi da shi. Waɗansu an yi azumi da su bara, amma bana ba sa nan. To waɗansu ana azumi da su bana, amma shekara mai zuwa baɗi ba mamaki ba sa nan. To Allah ya sa dai mu muna cikin waɗanda suke nan daren daka. Allah ya sa mu cika da imani. Ba wanda yake son mutuwa, ko liman ne baya son mutuwa, ko babban alaramma ne baya son mutuwa. Allah ya sa mu dace. Saboda haka yau 10 ga watan Ramalana, hijira ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina tana da shekara 1444, wanda ya zama daidai da 1 ga watan Afrilu, watan ƙarya in ji Turawa. Zuwa wajen ya halatta kai ƙarya a cikin wannan wata na Afrilu, na April. Wai kana iya tsunduma ƙarya, sannan daga baya sai ka ƙyalƙyale da dariya ka ce ai na fasar da ku. Wanda ya fi ƙirga ƙarya to a wajen su shine ƙwararre mai wayo. Alhali musulunci bai yarda da wannan ba. Kar ka yarda da wani fool ɗin da ake faɗa na April. To idan ka yi fool April ka zama wawa a musulunci ƙwarai da gaske. Musulunci bai yarda da ƙarya ba. Inda ma aka ɗan sassauta aka ce mutum ya ɗan yi ƙaryan wurare guda biyu ne ko wurare guda uku.
Guda biyu saboda su ne kusan muke cikin su yau da gobe, amma na ukun wajen jihadi ne. Na biyu sai wajen sulhuntawa a tsakanin mutane, ya halatta ka yanko ƙarya domin ka sasanta ko ka sulhunta. Na uku kuma sai tsakanin mutum da matarsa. Ba mai mata ɗaya ne aka baki dama, mai mata ɗaya kan wace ƙarya ma zai yi? Mai mata ɗaya wace ƙarya zai yi wa mata? Dama idan ka ƙara ne matan guda biyu ko guda uku ko guda huɗu, to wani lokacin sai da sassaƙo ƙarya tukuna yadda za a wange lafiya. Amma ƙaryan nan fa kar ka ɗebo da faɗi, don in ka ɗebo musu da faɗi suka gane ƙarya ne, gobe ma suka gane, jibi ma suka gane, wanda ka zo ka yi zo su ce, "Malam liman, baban wance," sai wallahi cutar ka ke yi. Saboda mafiya yawa mutum zai sayo turmin zani 5,000, sai ya zo ya ce, "Ai da kyar aka bar mun 5,700, da kyar aka bar mun." To kaga yanzu za ka yi wannan kama a cikin shekaru 7 ka yi sau ɗaya. Saboda in kullum ka zo kana wannan ƙarya, to za ta zaga ko ta tafi wani wuri ta ɗaura zani ta ce, "Ai wannan zanin 6,000 ne." Kun ga ta ƙara 300 a kai. Sai wata mata ta ce, "Ai wannan ni zan kawo miki ma 4,500." Kuma mai yiwuwa sai ta kawo mata wanda ya fi wannan kyawu. To ka tabbatar ko ba za ta yi biyayya da wannan matan ba, in ta dawo gida da kai ne za a kara. Amma dai an ba da dama wa mutum ya ɗan yi ƙarya haka wa matarsa domin ya samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, kamar yadda ita ma aka ba ta dama ta shirgo ƙaryan da bata ƙetare iyaka ba, domin saboda daidaitawa a tsakani. Ba wai a baki kuɗin cefane ki girbe ki shiga a dashe sannan ki zo ki ƙarya ba, wannan ka Allah bai yarda ba. Ko ki tafi anguwa ki je gidaje daban-daban, duk sai kin tsallaka, idan kin dawo ki ce, "Ai a gidan yan uwanka kawai na tsaya." To in ko wani tsautsayi ya faru kina wani wurin, to nan fa ko daga baya kin zo kin yi gaskiya sau 100 ne, ba zai taɓa yadda ba. Saboda haka yanzu a ɗebo ƙarya a tsakanin ma'aikata, to da Allah a sassaƙo ƙaryan da wato ba ta da girma yadda ba za a gano mutum da wuri ba. Saboda haka yau 1 ga watan Afrilu, miladiyar Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam, idan lissafin su ya inganta, shekara 2023 daidai. Muna nan a cikin Suratul Hadid, suran da take karantar da mu tauhidi da imani da Allah da imani da manzon Allah da taimakon addinin Allah da tsayar da mizani da yin adalci a tsakanin al'umma, sa'annan da waɗansu abebaɗai waɗanda suke da muhimmanci a cikin addini. Duk da kasancewa wannan sura madaniya ce, amma sai da ta fara da ayoyin tauhidi masu ƙarfi, kuma har ila yau a tsatsakinta akwai magana dangane da alƙiyama da ayoyin tauhidi masu ƙarfi. Wannan yana nuna ba sai surorin Makka ne kawai suke magana akan tauhidi da aƙida ba. Surorin Madina su ma suna da ‘yanci su yi magana akan tauhidi da aƙida, da yake tauhidi da aƙida su ne farkon foundation ɗin da ko harsakin da mutum zai aza a cikin addininsa gaba ɗaya. Wanda idan tauhidi ya zauna, to sauran zai ɗan samu sauƙi. Idan aƙida tana da kyau, sauran abubuwa za su zo da sauƙi insha Allah ta'ala. A jiya mun karanta ayan da Allah ta'ala yake bayanin ranar takin alkiyama, ranar da zai raba haske a tsakanin muminai maza da mata, waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzon Allah, sannan suka yi aiki da karantarwar manzon Allah. Daga ciki akwai taimakon addini gwargwadon hali. Allah ta'ala ya ce waɗannan bayan Allah muminai za su zo da haske iri daban-daban ranar takin alkiyama, kamar yadda ya ce Yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim, hasken su yana tafiya gaba gare su da gefen damar su, wato damammakin su kenan. Waɗansu malamai suka ce damammakin nan da ake nufi, ana nufin bayar da takarda da hannayen dama. Duk wanda Allah ya baki takardarsa da hannun dama ɗan gidan aljanna ne. Fa amma man utiya kitabahu bi yamini, lalle wanda aka baki littafinsa da hannun dama, fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. To kaga wannan zai je wajen iyalansa cikin annashuwa bayan ya samu hisabi mai sauƙi a wajen Allah ta'ala. Hisabi mai sauƙi shine a cewa mutum ya je gidan aljanna ba tare da yi dogon bincike ba. Suna na Aisha radiyallahu anha da ta tambayi Annabi karin bayani, maza Allah ya ce ai abin da ake nufi bijirowa kawai za a yi. Za a zo da malam, a ce a ɗauko takardun malam, sai an ɗauko takardun malam yana taɓa, yana taraddadi, domin malam ba waliyi ba ne, liman ma ba waliyi ba ne, sannan kai ma mamu ba waliyi ba ne. Duk wanda aka ce za a ɗauko takardun ayyukansa ranar tashin alkiyama, wanda aka rataya masa a ɗauko, to dole hankalinsa ya ringa tashi, saboda akwai abin da kake aikatawa kai ka sani baka da gaskiya, amma Allah bai fallasa ka bai rufa maka asiri. Saboda in Allah ya fallasa ka ya kunyata ka a duniya, idan Allah bai fallasa ka ba ya rufa maka asiri, to za ka so ranar tashin alkiyama ya sake rufa maka asiri. Duk da kasancewa Allah ta'ala ce yau matubla sara'ir, abin da suke koyi za su fito fili, amma waɗansu bayan Allah sai Allah ya rufa musu asiri. Saboda haka lokacin da aka ɗauko takardu kana ta taraddadi, kana ce fa in an buɗe ana dogon bincike to tabbas za a kama ka. To sai an bidiyo kana cikin wannan ɗarɗar, kana tsakiyar ɗarɗar, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a'a, ya ce wannan ya wuce ya tafi aljanna kawai. Ko wani mala'ika yana ce a'a, a buɗe akwai, ya ce a'a, a wuce da shi kawai. Saboda ana samun haka, akwai wanda za a hango akwai matsala tare da shi, ko da wajen interview ne ko sikiri ne, amma idan shugaban kwamiti ya ce na yi clearing ɗinsa, shi kenan. To balle Allah Tabaraka wa ta'ala da zai ce a wuce da shi, ai kaga ba mala'ikan da zai ce a'a, a tsaya a masa tone tone fa wannan ba yi da gaskiya, ya ce wannan fa akwai alamar munafinci a cikin ta. Mala'iku ba za su yi haka ba, tunda bin umarnin Allah suke yi. To a lokacin ne bawan Allah mumini zai samu kwanciyar hankali. Allah ya sa mu samu wannan gata da ya ce wuce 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 kawai. Amma Annabi ya ce mana na Aisha radiyallahu anha, man nuqishal hisabu usiba, duk wanda aka ce za a buɗe to sai an azabtar da shi. Don idan an buɗe littafin to sai an kama ka da laifi, ko kai limamin Makka ne. Saukin da Allah zai maka kawai ya ce ƙwaya wuce kawai, shi ne fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, hisabi mai sauƙi kenan. To Allah ya sauwake mana. Don haka a nan za mu samu fasara guda biyu: nuruhum yas'a baina aydihim, hasken su yana tafiya gaba gare su, wannan haske na musamman kenan. Sannan kuma wa bi aymanihim, da kuma damammakin su, saboda suna riƙe da littafansu da Allah ya ba su a hannun dama. Sai ya ce su juya zuwa wajen iyalansu a cikin gidan aljanna, wato suna masu kwanciyar hankali. Busharakum al-yawma janna, albishirin ku gidan aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, wanda koramai suke gudana a ƙarƙashin, khalidina fiha, madawwama ne cikin gidan aljanna. Idan mutum ya shiga ba ya fita aljanna. Idan ka ga ka shiga aljanna ka fito, to ka kai ne a wajen Allah. Saboda in ka shiga ka fita ma za ka sake komawa, ba mai tare ka. Amma yanzu ko Government House ne, Ramat House, aka ce an baka dama ka ce ka shiga, in ka fito da wuya ku sake barin ka ka shiga. Wannan Ramat House ma na kusa kusa da kai kenan, balle ya ce villa na shugaban kasa. Ai in ka shiga to in ka fita, in kai ba wani ba ne, baka yi saka koma ba. To aljanna ma mutum ba Sa ba yadda za a yi ka shiga aljanna ka ce bari ka fito, don sai ka fito sai a ce dama ba a duba littafin ka da kyau ba, bari a sake dubawa. To kai ka san cewa za ka iya samun matsala a wannan lokaci. Amma akwai mutanen da za su shiga aljanna su fito saboda ceton da za su yi ma waɗansu, kuma suna gama ceto ɗin nan za su koma, sun fito da rakiyar mala'iku, sun koma da rakiyar mala'iku, kajiyan gata. Allah ya sa muna cikin su. Amma duk wanda ya shiga aljanna babu fita a cikin gidan aljanna. To amma kaga wuta akwai fita, akwai waɗanda suke jahannamiyuna, waɗanda za a sa su a wutar jahannama a babbaka su, daga baya kuma sai a tsamo su. Annabi ya faɗa cewa waɗannan mutanen da za a sanya su a gidan wuta, yadda ka san karmamin da ruwa ya ɗebo ne a bakin kogi ko ƙorama ko kuma a hanyar ruwa. Idan ruwa yana yawan ɗebowa, karmami ne da waɗansu itace da ciyayi ne, za ka ga kalansu da bambanci da sauran ciyawan da baya bakin ruwa. Sukan lalace su zama wani iri, su canza yanayi. Da waɗannan haka za a tsamo su a cikin gidan wuta. Waɗannan ba masu dawwama ne a cikin gidan wuta ba, sai a sanya su a wata ƙorama. Wannan danshin nan da za su ji da ruwan da za su sha shi zai sa su farfaɗo, saboda sun yi mummunan suma a gidan jahannama. Suna farfaɗowa kuma sai a ce su wuce su tafi aljanna. To Allah ya sa mu dace. Wannan su ne ko waɗannan su ne kashi na farko wanda Allah ta'ala ya ce zalika huwa al-fawzul azim. Sai yawma yaqulu al-munafiquna wal munafiqatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم. قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب. ينادونهم ألم نكن معكم؟ قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور.
Bangare na biyu na mutanen da suke ba mutanen kirki ba ne, su ne munafikai, waɗanda suke bayyana musulunci suke ɓoye kafirci. Munafikai an same su a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, musamman lokacin da manzon Allah ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, waɗanda suna bayyana musulunci a fatan baki, amma a ɓoye kafirci suke ɓoyewa. To a yanzu ma ire-iren waɗannan munafikai akwai su, masu bayyana musulunci suna cutar da musulunci a ɓoye, suna ɓoye kafirci a cikin zukatansu, suna ƙaunan kafirai fiye da mumine a cikin zukatansu, suna taimakon kafirai fiye da mumine a cikin ayyukansu na yau da gobe. Saboda haka cikin musulmi akwai su da yawa a wannan zamani. Allah ya sauwake. To bari ka ji yadda za a yi da munafikai ranar takin alkiyama. Allah ta'ala ya ce yau mai qulul munafiquna wal munafiqat, ranar da munafikai maza da mata za su ce lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani, unzuruna. A wata kira'a Anziruna nan, unzuruna, unzur ɗin nan, u ɗin nan baya taki. Idan ka hada da ayan baya, yawma yaqulu almunafiquna wal munafiqatu lil ladina amanu unzuruna naqtabis min nurikum. Amma idan ka ɗauko wancan kira'a, to alif ɗin yana tashi. Yawma yaqulu almunafiquna wal munafiqatu lil ladina amanu anziruna, shine ku saurara mana, naktabis min nurikum, muna son mu yanki wani haske daga cikin hasken ku. Ko da yake malamai da yawa sun yi bayani, sun ce ranar takin alkiyama da muminai maza da mata da munafikai maza da mata duk za ba su haske gaba ɗaya. Amma na muminai maza da mata hasken shi ne gaskiya, na munafikai ɗin nan ba gaskiya ba ne. Yadda suka yaudari Allah a duniya, to haka Allah zai yaudare su ranar takin alkiyama. Domin akwai daidai lokacin da suke bukatan hasken an je tsallake siraɗi, kowa da haskensa zai tsallake siraɗi. Gwargwadon aikinka kuma gwargwadon haskenka. Idan ka zo tsallake siraɗi kaga duhu ya yi yawa, to a nan duniya baka yi aiki mai yawa ba ne. Domin idan ka yi kyawawan ayyuka, to za ka samu haske mai yawa ranar takin alkiyama. Za ka tsallake siraɗi ma baka san ka tsallake siraɗi ba. Saboda haka munafiki sai ya zo kan siraɗin, sai haskensa ya ɗauke gaba ɗaya. Maganinsa kenan, saboda abin da yi wa musulmi a nan duniya kenan, ya bayyana musu musulunci kuma ya ɓoye kafirci, ya cutar da musulunci a ɓoye, ya goyi bayan arna da kafirai a ɓoye. Saboda haka sai ya ga duhu, sai a ga ta ina zai ɗora kafarsa. Kuma daman siraɗi a kan wutar jahannama ne. Mistake kaɗan mutum zai ji shi ya zura a cikin wutar jahannama. Yasa suna zuwa haskensu yana ɗaukewa, sai munafikai su yi kira su ce, ya ku muminai, tun da duk an san juna, ai kuna zaune da munafikai amma ba ku san su munafikai ba ne, Allah ki ne ya san su munafikai ne. Sai idan wani ya shuka wata tsiya tukuna, sannan wani zai take kai munafiki ne, yana wallahi tallahi ba haka ba ne, ba a gane ba ne, ba haka nake nufi ba. To duk wallahi tallahi sai in yana da gaskiya Allah ya sani, in ba da gaskiya ma Allah ya sani. Wanda a ranar takin alkiyama bai isa mala'ika ya ce kai munafiki ka zo, ya ce kai mala'ika ni ba munafiki ba ne, bai isa ba. Saboda haka a lokacin da suka zo suna za su tsallaka sirati, ana irin taɗi ɗin da an riga an saba, saboda ana sallah a masallacin juma'a tare, ana kamsu salawa tare, ana azumin wata ramalana tare, ana zuwa aikin hajji tare, za a je mai yiwa ɗaura aure tare, ana harkokin kasuwanci tare, ana hidimomi iri daban-daban tare. To ranar takin alkiyama a farkon ba ba za a raba su ba. Akwai inda za a ce ku ware ayyuhal mujrimuna, amma dai da farko za a ƙyale su.
ممتاز اليوم.
Su ma suna da hasken, ana ta dariya, a ɗauka hasken duk iri ɗaya ne, to ba ɗaya ba ne. Sai an je tsallake siraɗi tukuna. Daman kafin munafiki ya je siraɗi nasa zai fara dubu dudu, zai fara duhu. Saboda ka ga nan duniya sai a ce kai kaman batir ɗinka fa baya da kyau, ka je ka canza batir domin kar a samu matsala a hanya, kaza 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 kaza. To wannan batir ɗin a duniya ake sawa. Duk mutumin da ya kuskure ya tafi lahira ba ya da batir mai full charge, to sai yadda Allah ya yi da shi. Suna zuwa kan siraɗi zai ɗauke gaba ɗaya, yana ɗaukewa. Kuma a ka'ida duk mutumin da zai bi kan siraɗi da haskensa zai tsallake, ba a kamfatan hasken wani. Yasa idan baban liman ne, to ka yi ƙoƙari ka yi aikin kirki, kar ka yi gadara da baban liman ne, ba ruwan Allah da wannan. Babanka mutumin kirki ne, dattijo, kowa yana yaba masa ya riƙe addini. To kai in ka fito shakaka, wannan matsayi na babanka da mutunci ba zai taimake ka ba ranar takin alkiyama. Ka nemi naka. Shi yasa duk wanda zai zauna yana ce Allah ya ba mu albarkacin wani, haka a kwance za ka samu albarkacin wani, haka ake yi. Baka kamo hanyar da wane ya bi ba. Idan ka kamo hanya ka kakare a tsakiya, To sai ka roƙi Allah ta'ala ya taimake ka. To shine sai a agaza maka, a haɗa ka da bayin Allah, duk da kasancewa aikinka bai kai irin nasu ba, ka samu albarkacin su. Amma har kawai kana kwance, Allah ya ba mu aljanna, ka ce amin. Waɗancan suna kwana suna sallah, misali suna azumin Litinin da Alhamis, ko ya sumu yawman wa yuftiru yawma, ya sumuna yawman wa yuftiruna yawma, suna azumin yau, gobe su sha ruwa, jibi su yi azumi, gata su sha ruwa, citta su yi azumi, citta cittata su sha ruwa, cittan cittata su yi azumi, cittan cittatan cittata su sha ruwa. Haka suke yi a cikin rayuwarsu. Sannan kai baka ɗauko wannan hanya ba, kuma kana son ka shiga cikin group ɗinsu, ba zai yiwu ba. Shi yasa wannan lokaci Allah Tabaraka wa ta'ala zai bambanta, shine munafikai za su buɗi baki su ce wa mumunai, wato unzuruna, ku saurara mana, naktabis min nurikum, mu dan kamfata daga cikin hasken ku, hasken ku ya taimaka mu hasken mu. To kuma muminai za su ce qilar ji'u wara'akum, za a ce ku koma a bayan ku, faltamisu Nura, ku nemi haske yana baya. Wasu malamai suka ce bayan da ake nufi duniya, in an tafi lahira za a dawo duniya ne? Ba za a dawo duniya ba. Sannan kuma wajen tsallake siraɗi ne, idan ka koma da baya kana ganin za a zo a ya ce maka tsallake siraɗin nan ne? Ba zai yi ba. Alhali Allah ya ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Babu wani daga cikin ku face sai ya gangara mata. Almurad as-sirat ala matni jahannam, siraɗin da za a ɗora a kan wutan jahannama. Allah ya yi alkawari, ya ce wallahi sai kowa ya fita wannan sirati. Kana ala rabbika hatman maqdiya. Wannan Ubangijinka ya hukunta wa kansa, yankakke ne, ba wanda ya sai canza. Shi yasa ko manzannin Allah da annabawan Allah ne sai sun bi kan sirati, ko su ne sai sun bi, balle kai. Sai dai kowa da yadda zai wuce. Su annaba da manzanni suna tare da ni, sai bayan sun wuce, me kuke tare da ni? Su ce ai sirati ne, ta kun daɗe da wucewa, ku ce alhamdulillah, saboda Allah ya kuɓutar da su. Kamar yadda Allah ya ce kuma nunajjil ladina taqaw wa nadharu zalimina fiha jisiya aw jusiya. Wanda suka ji tsoron Allah mu tsamar da su, ko da mutum yana tangale, musamman amana tana iya delaying din mutum. Maka baka amana baka riƙe ba, saboda siraɗin ba wai igiyan ne kawai ba, yana da kaifi, yana yayyanka mutum. A nan ake gane masu riƙon amana da marasa riƙon amana. Duk wanda wannan siraɗi ya yayyanka shi, jini yana ta zuba, amma ya samu ya tsallake ya sha da ƙyar, don ana samun haka. To kun yi kokuwa da amana kenan, ka ba ta wahala a duniya. Don amana ce, amana ita take taimakawa kiyaye ta, kiyaye wancan nan shine yake taimakawa wajen tsallake siraɗi salun malum. Amma duk wanda yake sai ɗiga ki zai faɗi yana tangaɗi, kamar zai je kamar ba zai je ba, ba a yanke masa hukunci sai idan an ga ƙarshensa. Don zai iya sukutowa ya sake riƙewa, ya sake dawowa, ya je ya sake sukutowa, jahannama tana babbaka ki a ƙasa. Sai can kuma mai yi wani mala'ika ya kama hannun da shi ke nan, sai a ce masa ya ci gowa, ya ci gol ne ko ya yi ne? Wato ya riga ya tsallake kenan gaba ɗaya, amma fa ya wahala. Me yasa ya wahala? Shi ma ya wahalar da ayyukan kirki da amana a nan duniya. To amma munafiki ba zai kai labari ba, jinin zai ɗauke. Kuma wani baya san wani haske. Ila zi'u wara'akum faltamisu Nura, sai a ce ku koma baya. Wanda ya koma baya ai an mayar da shi zero ne. Don kaman ka je tsakiyar siraɗi ne ya ce ka koma baya, ai ma za ka yi ka koma baya. Ya sa wasu malamai suka ce in dai har ka je tsakiya aka ce ka koma baya, to makoman ka wuta ce. Don za ka rasa inda za ka taka, kai ba za ka iya ƙarasawa ba, sannan wajen dawowa baya ma ba zai yiwu ba. Ka zo don za ka hau siraɗi, haske ya ɗauke, munafiki. Sai a ce maka ka koma baya ka samo haske. To idan ka koma cikin ribibi ne za ka je, hasken nan ba zai samu ba, don a lokacin too late, a riga an makara. A duniya ne ake samun wannan haske. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ilarji'u wara kuma bayan ku, Faltamisu Nura, ku nemi haske a wannan lokaci. To suna komawa, faduriba bainahum, sai a buga shamaki tsakaninsu da abokansu bayin Allah. Wannan ya gwada ran tashin alkiyama duk abokai za su tashi lokaci guda. Amma nan dariyan farkon da ake yi ɗin nan, kar ka ɗauka za ta kai ƙarshe, ba za ta kai ba. Duk wanda ba da gaskiya za a gano shi. Amma da farko mutum bai taki yana ganin ga abokinsa liman ne, ga abokinsa Alaramma ne, saboda haka babu matsala, babu matsala. To akwai matsalan a gaba. Shi ma yadda ya yi ciwaciwon imani, ya yi ciwaciwon ayyukan ƙwarai, to ranar takin alkiyama haka zai ga sakamakon. Saboda haka yin sun dawo baya, aka buga shamaki tsakanin su da abokansu. Allah ta'ala ya ce faduriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi rahma wa zahiruhu min qibalihi al'azab. Wannan shi ake kiransa tuba ga kuma sajai. Sai a buga katanga tsakanin su. Su bayan Allah wucewa za su yi. Kana ganin ranar tashin alkiyama kana tafiya da abokinka, kai ko babanka ne ko iyayenka ne kake tafiya da su, suka samu matsala, shike da sai ka jira su sai bayan matsalar su ta warware, kai ba za ka yi gaba ba. Mala'iku suna ce ka wuce, kana ce a'a, ga baba zan jira baba. Ai ba mamaki baba ya zamo maka makalele, ya zamo maka sakatan da za ku zo ku fara jahannama gaba ɗaya. Gara ka tsallake, bayan ka tsallake ka wai ka ce wayyo babana. Mai yiwa Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake ka. Amma mutumin da yake kai ka san cewa kana da matsala, baka da gaskiya, tunda baba an kama ki, to kai ba za ka yarda dan baba a kama ka ba. Eh, akan duka ku ɓata gaba ɗaya, to gara ɗaya ya makale, in ya so daga bayan an samu ceto a ceto shi. Amma ka gaban da yara ƙanana, ya sa advantage din idan mutum yana da yara ƙanana suka mutu kafin su balaga. Duk wanda Allah ta'ala ya kaddara yake da 'ya'ya ƙanana waɗanda suka mutu ba su balaga ba, to su waɗannan za su kasance da anisul janna. Hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu, maza Allah ya ce su ne dandala kwaɗin gidan aljanna. An san dandala kwaɗi ko? Su kullum suna cikin ruwa, in ruwa ya kafe mutuwa suke yi. Ya ga su suna ta yawo, su ba kifaye ba, su ba kwaɗi ba, su ba menene ba, hakan nan. Ko sun fi kama da kwaɗi wani waje, kuma wani waje za ga suna kama da kifi, suna yawo a cikin ruwa. To su idan sun haɗu da iyayensu, iyayen da ba su ɗebo da faɗi ba, to makale musu suke yi. Ko mala'iku suna jin iyayen za su yi wani waje da su, su kuma suna riƙe da 'ya'ya za su yi aljanna da su. Jayayya za a rinka yi. Ƙarshe Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a tausaya ma 'ya'yan waɗannan iyayen, a bar iyayen su ma su shiga aljanna. Amma fa in baka aikata to karere ba, in ka aikata to karere, yaro ya zo ya riƙe ka, ba riƙe ka yi ba, ko ya yi, akwai yadda za a raba ku. Amma wannan dai an gwada cewa waɗansu 'ya'yan za su taimaka wa iyayensu wajen kuɓuta ranar takin alkiyama. Don haka iyaye, kar ku ɗebo laifuffuka masu yawa, tunda an san kowane ɗan adam kullukum khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabuna. Kusan kowa mai laifi ne, kowa ya san irin laifinsa, amma akwai laifin da yake yana daga cikin alkaba'ir, manya-manyan laifuffuka. Saboda haka yi ƙoƙari ya kiyaye. Allah ta'ala ya ce yawma yaqulu al-munafiquna wal munafiqat, ranan da munafikai maza da mata za su ce lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani, a lokacin da hasken su ya ɗauke ɗa, za a tsallake siraɗi, haske kuma ya ɗauke, za su ce unzuruna, ku saurara mana, ku dube mu mana, ku jira mu, naktabis min nurikum, mu samu mu kamfata daga hasken ku, ku taimaka mana da hasken ku mu tsallake gaba ɗaya. Wato ku taimaka mana, saboda ai yanzu a cikin duhu ne aka samu kamar mutane guda biyar, mutum ɗaya yana da torchlight, kuma hanyar su guda ɗaya ne ko gidansu ɗaya. Wannan toci guda ɗaya ba zai ishe su ba? Ai ya ishe su. To amma banda tsallake sirati, in aka zo tsallake sirati, duk mutane biyar ɗin nan kowa sai ya samu tocin sa. In ba haka ba zai iya tsallakewa ba. Kowa da nasa zai tsallake, shi ne bambanci. Wa hadha ikhbarun minhu ta'ala amma yaqa'u yawm al-qiyama. Wannan Allah yana ba mu labarin abin da zai auku ga munafikai ne ranar takin alkiyama.
Masu bayyana musulunci, masu ɓoye kafirci, masu ɓoye dukiyansu su hana, suna cuwa-cuwa, sun ƙi taimakon addinin Allah, sun ƙi taimaka wa bayin Allah. Fil arafati, a filin alkiyama, min al ahwal al muz'ija, na halaye masu tsoratarwa, wa zalazil al azima, da girgizan ƙasa mai girma, wal umuri al fadhi'a, da al'amura masu firgitarwa. Wa innahu la yanju yawma idin, ba wanda zai kuɓuta a wannan rana, illa man amana billahi wa rasuli, sai wanda ya imani da Allah da manzonsa, wa amila bima amarahu Allah bihi, yayi aiki da abin da Allah ya masa umarni, ya taimaki addinin Allah, ya ciyar da bayin Allah, wa taraka ma an hududi, kuma ya bar abin da Allah ya hana shi. Wannan shine kawai mai kuɓuta. An Sulaim bin Amir, an samu asari daga Sulaim dan Amir, kala ya ce kharajna ala jinaza fi bab Dimashq. Yace wata rana a ƙofan birnin Damascus. Damascus tana nan har yanzu, sai dai rigingimu ya mamaye ta. Yace mun kai gawa, wa ma'ana Abu Umama al-Bahili. Yace cikin mu akwai babban sahabin Annabi Abu Umama al-Bahili radiyallahu anhu. Falamma salla ala al-janaza, shi ya jagoranci sallan janaza. Saboda kun san a lokacin duk inda aka ce ga sahabi, to akan sake masa al'amarin komai, domin ya fi kusa da Allah akan kowa. Ai kamar sahabbai ne ga manzon Allah, inda manzon Allah wani zai wuce gaban manzon Allah? Ai ba zai wuce ba. To haka ma inda sahabi, Annabi ya faɗa, ya ce in akwai sahabi guda ɗaya a cikin ku za ku yi addu'a Allah ya karɓa. Shi kaɗansa zai yi addu'a ma Allah ya karɓa, saboda sahabi guda ɗaya na Annabi za a sassauta muku. In babu ko, to kowa ya yi ta kansa, kowa ya yi ta kansa. Na'am, saboda haka ya sallaci gawa, wa aka zo fi dafniha, suka ɗauki gawan za su je biznewa. Qala Abu Umama, sai Abu Umama ya yi musu wa'azi, ya ce: ayyuhan nasu, ya ku mutane, innakum qad asbahatum wa amsaytum fi manzilin. Yace kun wayi gari, kun yi yammaci a cikin wani matsuguni. Yanzu kamar mu, ai mun taki a Baucin nan, da safe muna Baucin nan, da rana muna Baucin nan, da yamma muna Baucin nan, ga shi yanzu muna wajen karatu a Baucin nan, haka ne ko? Waɗannan ni'imomin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya maka, ka taki da azumi, da rana ma baka bugu ba, da yamma baka ji jiki ba, sannan ga ki dare ya zo kana zaune wajen karatu, ba za ka gode wa Allah ba? To shi ne yake son ya ankarar da su. Ya ce wannan matsugunin da kuke gani, tattasimuna fihi alhasanati wa sayyi'at, kuna raba kyawawan ayyuka da miyagun ayyuka. Ƙwarai da gaske, duk garin Allah idan ya waye, akwai masu kyawawan ayyuka, akwai masu munanan ayyuka. To masu munanan ayyuka su ji tsoron Allah, masu kyawawan ayyuka kuma su ƙara. Wato shekuna an taf'anu minhu ila manzilin akhar. Yace ba yanzu kuna duniya ba? Yace to an kwana biyu za ku koma wani matsugunin ne daban, wata makoman za ku koma daban, wani gidan ne za ku koma daban. Wannan gidan da za ku koma, wa huwa hadha, yushiru ila al-qabr, shine ya gwada kabari, ya ce ga gidan nan. In kana da fankacecen gida, kabari dai ko an faɗaɗa maka ba a banza ne. Abinda zai taimake ka wajen faɗaɗawa da samun walwala, kyawawan ayyukanka. Yasa ake son mutum ya yawaita kyawawan ayyuka tun kafin kwanakinsa su kare. Kuma idan kwanakin sannan suka kare, wala yu'akhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha, Allah baya jinkiri. Yace baitul wahada, kabari da kuke gani, ya ce gidan kadaita, wa baitul zulma, ya ce gidan duhu, wa baitul dur, ya ce gidan tsufa, wa baitul dihir, ya ce gidan kunci. Kuma idan ka duba za ga duk abin da ya ambata ɗin nan haka ne, saboda ko da rana ka ji ne mutum, idan an rufe shi duhu zai gani. To ka duba ma yanzu a zafin nan, yadda ake cikin zafin nan, a ce an dutse mutum, bayan an saka shi a cikin kabari, a samu manya-manyan itace a sa a kansa, a samu ganyayyaki a ɗora masa, a kwaɓa ƙasa a yaɓe, a ɗebo ƙasa a jibga masa. Kana ganin zafin cikin kabari ma kawai bai ishe shi ba? Yasa Annabi ya ce duk abin da na gani Yace wallahi ban ga wani abin da yake tsoratar da ni a fili ba, ya ce ainihin kaman kabari. Ko wani abu ya tsoratar da ni, ya ce wal qabru afza'u minhu. Duk mutumin da ya leka kabari, wallahi in yayi tunani, kabari ya fi komai tsoratarwa. Shi yasa za ga manya makan fata ko an je miƙo ba za su je su leka ba. Kuma gara ku leka, ya fi muku alheri, domin za ku rage waɗansu tsiyoyin da kuke yi. Duk wanda ya leka to zai ɗan sassauta wa kansa, saboda yadda aka kawo wani ya yi masa rakiya, to wata rana shi ma haka za a kawo shi. Kamar yadda Annabi ya ce wal qabru afda'u minhu. Duk abin da ya tsoratar da ni a nan duniya, to wallahi kabari ya fi tsoratarwa. Illa ma wasa Allah, sai wanda Allah ya faɗaɗa masa. Domin mutumin da yake kiyaye salloli guda biyar, hadisi ya tabbatar da haka, kiyaye salloli guda biyar a cikin jama'a, sallolin kan nan su za su zo masu taya ka hira. In kana so ka miƙe kafa ma za ka miƙe, amma kana cikin kabari. Amma in baka yi biyayya wa Allah ba, sai ka je miƙe kafa ma wani mala'ika ya taka ka, ba inda za ka je, ya ce kana motsi ina girbe ka. Walahum maqami'u min hadid. Amma akwai bayan Allah da Allah zai yalwata musu. Thumma tantakiluna minhu ila mawaqin, sa'annan za ku fita ila mawaqin yawm al-qiyama, zuwa ga waɗansu wurare ranar tashin alkiyama. Ko za alkiyama fa ba fili ɗaya ba ne. Fita daga kabari aikinsa daban, zama bakin kabari daban, lokacin da mutane za su zo su haɗu gungu gungu daban, yadda mala'iku za su zo suna kora mutane daban, inda za a tsaya maganan za a tsallake siraɗi, za a ba da takardu masu hannun dama da masu hannun hagu na daban, abubuwa fa iri daban-daban. Ya sa ya ce mawaƙi na yawmal qiyama. Kar ka ɗauka wani fili ne kawai kuna fita sai ya ce ku yi nan, ba haka ba ne. Sai kun yi nan masu wasu mala'iku su kaɗa ku nan, bayan irin dakon da mutum ya ɗauka. Suna akwai haƙoƙin mutane, mutum sai ya ɗauki dako. Don an ce ka take a nan Bauchi, ba za a yi takin alkiyama ba sai a Victoria Island a Lagos, kuma da kafa za ka je. To wanda zai je da kafa ma ai da sauƙi, ko wanda shi da ka zai tafi. Ai ka ga damuwan iri daban-daban ce. Sannan kuma fa innakum fi ba'di tilka al-mawaqi, alhali ko a waɗansu wurare haka za ku yi ta magagi kuna wahala, hatta yaksha nasa amrun min Allah, har sai umarnin Allah ya zo. Fa tabyaddu wujuhum wa taswaddu wujuhum. Waɗansu fiskoki ranar takin alkiyama farare ne kal, waɗansu fiskoki kuma ranar takin alkiyama baƙaƙe ne ƙirin. Waɗannan yan wuta kenan, Allah ya kare mu. Thumma tantaqiluna minhu ila manzilin akhar, sa'annan za ku je wani zango daban. Fa yaksha nasa zulmatun shadida, za a samu duhu mai tsanani. Thumma yuqtamu nur, sa'annan sai a zo a raba haske. Fa yutal mu'minu nura, mu'mini za a baki haske cikakke. Wa yutraku al-kafiru wal munafiqu fala yutayani shay'a. Yace munafiki da kafiri ba za a ba su komai ba, amma su suna ganin suna tare da abokansu, za su ce babu damuwa, wato ba za su shiga damuwa sosai ba. To sai an je tsallake sirati tukuna. Wa huwa al-masalu alladhi darabahu Allah ta'ala fi kitabi, wannan shine misalin da Allah ya buga cikin littafinsa, aw ka zulumatin fi baharin lujjiyyin, kamar ainihin dubbai ne a cikin ruwa mai tsananin zurfi. Idan an samu kogin da yake da tsananin zurfi, sai mutum ya shiga yana irin iyo ɗin nan, sai ya samu kuskure wanda ba san nisan kasan ba, mita nawa ne, sai ya shiga can kasa har ya fada can kasa inda halittun Allah suke. Duhu nawa ne, duhu nawa ne? Domin ko za a tsamo shi da wani ikon Allah, domin duk rijiyar da take da zurfi ko ramin da yake da zurfi, ko masu shiga da abin nan ne ba sa iya ɗauko mutumin da ya je can ƙasa. Za a yi ta lalumensa ne a inda za a lalume shi, don akwai ramin da yake na ruwa mai zurfi, ko sarkin ruwa ne in ya shiga, akwai inda in ya wuce mutuwa zai yi. Sai dai a jira mutum bayan ya gama ya mutu, ruwan zai ɗauko shi, idan ya ɗauko sama sai ya cire shi. Amma akwai inda ba za a je ba. Shi ne fi baharin lujjiyin ko fi zulumatin, wato auka zulumatin fi baharin Lujjiyin, lujjiyin shine mai tsananin zurfi. Har inda Allah ta'ala ya ce duk wanda Allah bai sanya masa haske ba, fama lahu min nur. Duk taimakonsa yadda za ka yi, ko babanka ne, ranar takin alkiyama in dai Allah bai baki haske ba, za ka iya baki haske ba, sai dai takaici kawai. Fala yastadi'u al-kafiru wal munafiqu bi nuril mu'min. Kaga kafiri da munafiki ba za su iya kamfatan haske daga wajen mu'mini ba. Kama la yastadi'u al-a'ma bi basaril basir. Yanzu a nan duniya an ce ga makaho ga mai gani, sai idan suna tafiya kana ganin mai ganin nan zai iya sanwa makahon nan wani abu ya ringa gani? Ba zai yi ba. To haka ba an je tsallake sirati ran takin alkiyama. Wa yaqulu almunafiquna wal munafiqat, a lokacin ne munafikai maza da mata za su ce lil ladina amanu, ga waɗanda suka yi imani, unzuruna, ku jira mu mana, ku saurara mana, naqtabis min nurikum, mu kamfaci wani abu daga wajen hasken ku. Qila irji'u wara'akum, sai a ce kai waɗannan munafikai ku koma baya, faltamisu Nura, ku nemi haske. Kuma idan sun koma ba za su samu ba. Yadda suka yaudari Allah a duniya haka za a yaudare su ranar takin alkiyama. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, suna yaudaran Allah, to Allah sai ya rama, ba zai ba su haka ba, sai dai idan ya yafe musu. Fa yarji'una ila al-makan alladhi qusima fihi an-nur, za su dawo inda aka raba hasken, fala yajiduna shay'an, ba za su samu komai ba. Fa yansarifuna ilayhim, sai su juya suna ƙoƙarin su haɗu da ƴan uwansu. Wa qad duriba bainahum, hakika an sha makance a tsakaninsu, bisurin, da ainihin wani kinge ko wata ganuwa, lahu babu, wannan ganuwan tana da wata ƙofa, batinuhu fihi rahma, ta ciki akwai rahama inda bayin Allah suke, wa zahiruhu min qibalihi al-azab, amma ta baya wajen fiskanta azaba ne tsantsa inda su munafikan suke. Already ya riga an sha makance, ba za su iya karasa ba. Allah ya tsare mu. Shine Allah ta'ala ya ce za a buga wannan, sannan idan aka buga, yunadunahum, suna kiran ku, yunadunahum, ba yunadunahum ba, yunadunahum, suna kiran su, alam nakum ma'akum, haba abokanmu, ba mu kasance tare da ku ba a duniya? Yunadi almunafiquna almu'minin, munafikai suna kiran mu'minai, amma kunna ma'akum fi dari dunya, ai mun kasance tare da ku a nan duniya, nashhadu ma'akum aljuma'a, muna halartar juma'a tare, wa nusalli ma'akum aljama'a, muna halartar khamsu salawat tare, wa naqifu ma'akum bi Arafat, muna tsayuwa a filin Arfa tare, wa nahdiru ma'akum algazawat, mun zuwa yaƙi daban-daban tare, wa nu'addi ma'akum sa'ir alwajibat, sauran ayyukan ibada muna yi tare. To yaya kuma a yanzu an sha makance a raba mu, yaya aka yi haka? Qalu bala. Sai bayan Allah mu'minai sun riga sun gane cewa waɗancan munafikai ne, kuma Allah ne ya raba. In ba Allah aka roƙa ya yi sassauci ba, ba wanda ya isa. Allah ko baya sassauci wa rikakken munafiki da kuma kafiri, Allah baya musu sassauci. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lan tajida lahum nasira. Ba ma mai taimakon su. Amma mutumin da ya kasance yana dan kuskure ko yana da laifi, to wannan zai iya samun sauƙi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sauke mana. Qalu bala, sai bayin Allah mu'minai su ce haka ne. Fa ajaba al-mu'minuna al-munafiqina qa'ilin qad kuntum ma'ana, lalle a duniya muna tare, amma na ciki na ciki, na ciki na ciki. Saboda fili duk wanda ya gwada musulunci a fili za ka ɗauke shi musulmi ne, amma abin da yake ɓoye wannan na Allah. Yasa baka isa ka ga mutum ka ce wannan ɗan wuta ba ne, baka isa ba. Allah shi ne ya san ɗan wuta, kuma Allah ke san ɗan aljanna. Amma idan mutum yana sallah tare da ku, kaga za ka yi tsammanin mutumin kirki ne. Kuna zaman karatu tare, za ka yi tsammanin mutumin kirki ne. Amma ba mamaki in dare ya yi dare ko duhu ya yi duhu, zai je ya aikata ɓarnan da zai aikata. Wannan kuma kaga tsakaninsa da Ubangijinka, ba ruwanka. Allah ya gafarta mana. Saboda haka, walakinnakum, muna tare da ku a duniya, sai dai mun lura. Yanzu Allah ta'ala ya tabbatar mana kunin nan fatantum anfusakum, kun fitinar da kanku, wa tarabbastum, kun yi taraddadi, wa irtabtum, kun yi kokonto. Wa garratkum alhayat al'amani, sannan gurace gurace ya ainihin yaudarar da ku. Sannan kuma kun sake hanyar Allah subhanahu wa ta'ala gaba ɗaya kenan. Wa garratkum al-amani hatta jaa amrullah wa gharrakum billahi al-gharur. Kuma shaytan ya rudar da ku, kun bi shaytan. Saboda haka in ka duba za ga abubuwa guda huɗu ko guda biyar ne, ga sunan kamar yadda aka ambata. Fatantum anfusakum, kun fitinar da kanku, bil lazzati, da abubuwan jin daɗi, wal ma'asi, da sabon Allah, wa shahawa, da abubuwan sha'awa. Yasa za ka yi amfani da waɗannan, musamman sha'awa, ka bi a hankali, abin jin daɗi ka bi a hankali, sabon Allah kan ka nisanta, tunda ba haɗa a ladda akwai abubuwa da dama ba haɗa ka ba. Ka ci abinci mai kyau domin ka yi bulbul, ka sa kaya mai kyau, ka sa turare mai ƙanshi, don kar ka zo ma kana sallah kana wari. Ka san wani wuta sai ka je sa assalamu alaikum, ya ka ji wani ɗum wajen. Haba ustazu, ustazu, babu tsafta, ai ba a son haka. Duk waɗannan ba hana ka ba, amma duk jin daɗin da za ka yi kada ya mantar da kai Allah. Don kana zuwa ce ga kin yanzu da kana cikin talauci, kana ruku'u mai kyau, kana sujada mai kyau, yanzu kuma Allah ta'ala ya baka kuɗi, ka zo kowace rana sai ka cinye naman kaza gaba ɗaya na tsawon waɗansu watanni, sai ka zo ka yi tumbe. Idan ka zo ana ruku'u, liman idan ya subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, da ya ba ya tasowa zai yi guda uku ba zai taso ba, ya ce quddusun subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh, subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh, subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh. Kafin a je can kana ta nishi, saboda maikon kaza ya riga ya cika cikin ka, kana ta nishi. Ashe shi bai gama abubuwan ba, bai gama zikirin da zai a cikin ruku'a ba, ka zo kana ta guna guni. Saboda bai waye ce ka ci abincin da zai hana ka ruku'a? Waye ce ka ci abincin da zai hana ka sujada yadda ya kamata? In ka je lahira za ka yi bayani. In wannan gara talaucinka kana matse babu komai a cikinka, ka yi sujada mai kyau da ruku'a mai kyau a wajen Allah akan ka yi tumbin da zai hana ka bautan Allah. Ina fata an gani. Sannan kuma wata rabbastum, kuka yi ta kaiwa da komawa, kuka yi ta jinkiri, shine musamman tuba. Mai risala ya riga ya faɗa ko mai ahalari. Wala yu'akhiru tawbata, kada ya jinkirta tuba. Wala yaqul, kada ya ce hatta ya hadiyani Allah, har sai Allah ya kiryar da ni, fa innahu min alamati shiqa. Wannan yana daga cikin alaman yan wuta, saboda mutuwa tana iya zuwa koyaushe, za ta iya ɗaukan ka. Wa man lam yamut bi sayfi mata bidunihi, ta'addadat al asbab wal maut wahid, aynama takunu yudrikum al maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Wa garratkum al amani, ko wartabtum, kuka yi kokonto, kuna ganin ba za a yi tashin alkiyama ba, saboda Allah ya ba ku walwala, ya ba ku lafiya, ya ba ku ya'ya, ya ba ku kuɗi, ya ba ku jin daɗi, kuna ganin ba za a yi tashin alkiyama ba. Sai kuma ga alkiyama ta zo ko mutuwa ta zo lokaci guda. Wa garratkum al-amani, burace burace. Duk ɗan adam da kake ganin sa yana da buri, amma akwai buri mai kyau, akwai wanda bai da kyau. Yanzu wanda yake da miliyan 1 yana son ya samu miliyan 100, in ya je miliyan 100 yana son ya samu miliyan 1000, biliyan kenan ko? In ya je biliyan ɗin yana son ya samu tiriliyan, idan ya je yana son ya samu kwatiriliyan ko kwantiriliyan, daga nan ma yana son shi fa a ce duk duniya ba wanda ya kai shi kuɗi. Wa garrakumul amaniyu. Sannan duk wanda ya kansila yana son a ce yayi shugaban karamar hukuma, idan yayi yana son ya zama dan majalisa, daga nan yana son ya zama gwamna, haka ne, daga gwamna kuma yana son ya zama mai shugaban kasa. Yake nan sai Allah ya bar duniyar mai ta jiranka. Wa garrakumul amaniyu, ba hana ka ka yi burin wani abu ba domin ka taimaka wa al'umma ko ka taimaka ma addini, to amma ka rinka yi kana taka banban. Don ka zama kansila ba ce haramun ne ka zama shugaban karamar hukuma ko ka nema ba, amma a kansilan ka yi aiki mai kyau, ka nemi shugaban karamar hukuma don ka daidaita wa mutane al'amura.
Kana da naira miliyan 1, kana ba da taimako daidai gwargwado. Za ka so ka samu miliyan 100 domin ka ƙara wato yawan kuɗaɗen da kake ba da taimakon nan. Za ka so ka samu miliyan guda domin ka ƙara wajen taimakon addini. Kaga wannan yana da kyau. Amma su waɗannan munafikai, wa garratkumul amaniyu, gurace-gurace na banza ya shagalar da ku, ya rudar da ku, hatta jaa amrullah, har sai da mutuwa ta zo, ga ki an yi takin alkiyama. Wa garrakum billahi garur, sannan ke dan mai rudi ya rudar da ku gaba ɗaya. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, sake maimaita mana aya.
ينادونهم ألم نكن معكم؟ قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور.
Yunadunahum, suna kiransu, alam nakum ma'akum, kin ba mu tare da ku? Yanzu ne za ku rabu da mu, kun yi gaba, ba za ku dawo baya ba. Idan munafikai suka faɗi haka wa bayan Allah mu'minai, qalu, sai bayan Allah su ce bala, lalle muna tare a nan duniya, sai dai ake tare a baki ne ba har cikin zuciya ba. Walakin na kun, sai dai ku munafikai, fatantum anfusakum, kun fitini kanku, wa tarabbastum, wato kun yi jinkiri, wartabtum, sannan kun yi kokonto, wa garatkumul amaniyu, gurace gurace ya ainihin dulmiyar da ku, hatta ja'a amrullah, har mutuwa ta ɗauke ku ba ku taddara ba. Wa garrakum billahi al-garur, sannan shedan ya rudar da ku, shine mai ruɗi gaba ɗaya. Fal yawma, to a yau, wannan bayan Allah muminai ne za su faɗa ko kuma mala'iku ne masu faɗa? Za su ce fal yawma, a yau alkiyama, la yukhadhu minkum fidya, Allah ba zai karɓi fansa da gare ku ba. Munafikai ya riga an dakatar da ku, makoman ku gidan wuta ne. Saboda kar ka yadda ka fada cikin waɗanda ba su yi imani da Allah na hakika ba, ba su yi imani da manzon Allah na hakika ba, suna da dukiya su ki taimakon addinin Allah. To wallahi in baka kiyaye waɗannan abubuwa ba, ranar tashin kiyama kana cikin waɗannan munafikai. Sai ka je tsallake siraɗi, sai hasken ka ya ɗauke ɗau. Kuma ga abin da Allah zai ce: fal yawma la yu'khadhu minkum fidya. A wata qira'a, fal yawma la tu'khadhu minkum fidya, a yau ba za a karɓi fansa da gare ku ba, wala min allazina kafaru, ba za a karɓa daga waɗanda ba kafirta ba. Ma'awakumun nar, makoman ku ta ce gaba ɗaya. A wata qira'a, wa ma'awakumun nar, makoman ku ta ce kawai, kar ma kowa ya zo ya nema muku agaji ko ceto a wajen Allah, ba za a cece ku ba. Kun ga gina mana wannan akan abubuwa guda uku: imani da Allah, da imani da manzon Allah, da taimakon addinin Allah. Saboda ka biya hankali. Hiya maulakum, wuta ita tafi cancanta da ku. Saboda me? Saboda ayyukanku. Wa bi'sal masir, kuma Allah wadaran wannan makoma. Allah ya tsare mu. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa wulata umurina waj'al qiyadatana fi man khafaka wattaqaka ya aziz ya Ghaffar. Allahumma qdi hawaijana wa yassir umurana wa shara sudurana wa taqabbal du'aana wa amin khawfana wa khtim bi salihati a'malana. Wa sallallahu ala nabi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.